To madalla abokanan aiki, sannun ku kuma da namijin ƙoƙari. Bari mu dora daga inda muka tsaya wannan bazawari, wanda na tabbatar wancan lokaci da muka gabatar da wannan shiri a mutane da yawa mun ga sakonninku akan wannan bawan Allah. Ga wanda yake so ya shigo wannan shiri kai tsaye ba da labarinsa na kaddara ko ganganci, ya kira mu akan 08165358751. Baby Nice da masu sauraro da kuma ɗaukacin abokanan aiki, mu ne maka lale marhaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
To, a shirin da ya gabata mun kwana inda kake roƙon Allah ya zaɓa maka abin da ya fi alheri, idan ma misali zaman auratayya ma rashin sa shine mafi alheri, Allah ya zaɓa maka. Menene ya ci gaba da faruwa? Ga tsoro da fargaba.
Ga tsoro da fargaba.
Eh.
Muna nan da shi kenan, muna ta addu'a, muna tare da wannan baiwa Allah. Ai duk lokacin da safiya ta yi in zan fita gurin aiki shikenan ta haɗa mana kayan abinci kuma da kuma muka karya na fita, sai lokacin da ta ce in tafi zan tafi.
Eh?
Sai Ina zaune.
Kana zaune.
Saboda wani lokacin ni da nake saba fita ƙarfe 9, 8, to sai 10 zuwa 11.
Za ka fita.
Fita, eh. To kuma ban isan jan kai irin taran nan ko 10 waje ba.
Eh.
To duk inda aka
Duk inda aka ko baka gama abin da kake ba.
Ko ban gama ba. Zan iya dawowa ƙarfe 8, wani lokacin 9 a gida za ta yi mini. Shikenan sai nace to shikenan. Muna nan tare da ita, washe gari zan sake fita, shikenan ta ce a ban gaji daga nan ka ba. Ni ce to.
To.
Ki kaje gani ya ban ce to ya zai nace to ko madubi na zai miki.
To.
Nace amma dai ba madubi ba ne, ka zama hada kayan kwalliya ma.
Ka zama.
Eh, nace ne ce to shikenan. Na zauna nace to kin ga fata tafiya zan ba, an fara min waya. A'a, ni ban wannan ba, gaskiya ni ban gaji daga nan ka ba.
To.
A'a, ni tafiya ni ce to.
Ta ce.
Mun dai muna tare da ta ce to ta buga tebur. Ta ce to ka fice.
Magani.
Ka fita, eh.
Ta.
Ka fita. Nace ni kuma sai na fita.
Ƙaƙara ƙaƙa kenan.
Ta dabu ta gaban ɗaki. Kafin ta dawo sai na ɓuya a bayan ƙyaure. Shikenan. A fitar fita kai. Fita kai, ta tana leƙa ƙofar gida.
Kana bayan ƙyaure.
Eh, ina bayan fita kai. To zaka da ka same ni.
Eh.
Shikenan ta zo ta zauna za ta fara shara ta fara rai, shikenan. Tana ɗan waƙe-waƙen ta haka. Wannan wato shi bai san halina ba, kaɗan nake nuna masa. Sai ya gaya ma. Kaɗan nake nuna masa, wato shi ne ya fice ba tare da na ce ya fita ba. To shikenan. Bari zai dawo ya same ni. Ni ma bari in gama don in shiga maƙotan nan in je, tun da bayan sai dare zai dawo, girkin ma bayan zan yi ba. Kaza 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 sai in ce.
Kana bayan ƙyaure.
In ce to uwar faɗa ga ni nan na fice. In ce uwar faɗa a yaƙi. Eh, da har zan ce mata karya, ni ce a ni ce na fasa, ni ce dai uwar faɗa ga ni nan. Ya ai na ka fita kai da an ka dawo wallahi ka same ni da ni da kai ne a gidan nan. Ni ce wai ke ba ke gani mijinki ne? Eh, to mijina ne kai, amma kuma shikenan sai ka dinga mamu daga nan ce mene miki?
To.
Nace na ga fita nake kina hana ni fita, to ni tunda Allah ya samu ƙaunar ka cikin zuciyata, nace ka dinga bari sai lokacin da na ga dama ka fita. Lokacin kuma Eh, lokacin kuma da in ka dawo ɗin nan ka zo ka ban sake ka fita ko hira dare fa bana zuwa.
Ikon Allah.
Irin daren nan na dawo ƙarfe 8 haka, in dai aka ce na riga na sallar isha na yi gida.
Shikenan.
To shikenan kuma fa.
To amma ai kuna hira ko?
Muna hira da ita.
To ka gani.
Muna hira komai da komai.
Kuma kaga tun da wancan auratayyar da aka wa'ancan duk ba a samu wannan ba.
Akwai ɗan kayan kallo duk da komai za ta ce.
Ku yi kallo ku yi wa eh.
Dai da yi kallo in na rawa ne an fara rawa ita ma ta dinga rawa.
A to kaga kana samun gwangwajewa kenan.
To shikenan muna haka, a'a ikon Allah abu na uku sai sake bullowa ta wancan ɓangaren.
To.
Hukuncin Ubangiji muna nan tare da ita duk muna wannan soyayya. Wallahi ikon Allah hukuncin Ubangiji sai muna cikin bacci gaba ɗaya sai ta firgita. Sai muna cikin bacci sai ta firgita, ta ce ita tafiya za ta yi. In ce na zaki, ta ce ita gida za ta yi. In ce gida ce, in ce to ki bari sai gobe da safe. In ta mata do ta tofa mata ta ce to bata yarda ba fa. Ka gafara ka bani guri ko in buge kan wuce, wallahi in ce wallahi ba ki fita ba.
To.
Nan ta fara wallahi to hukuncin Ubangiji sai Allah ya dora mata ta rashin lafiya. Ta haki da ciwon ƙirji da sauransu. Na ce dama tana da ulcer ne, sai ta ce eh tana da ita. Ta ce to, na ce to Allah ya sauke. Nan ne ta neman magani ne nan ni ne nan je kaza kaza dai tana ta kuma ciwon ba ta yi shi dare. Haka sai mu kwana ba bacci.
To.
Idan ya tashi ta yi mata wani lokaci idan ta suma. Allah sai ta minti 10 ta kanu fashi ba.
To subhanallah.
Wallahi ana haka sai nace wai shine sai in shiga neman magani. Farko na fara zuwa asibiti suka mun da yawa na maganin ulcer na kuma da kuma suka ce to a je a nemi a gwada na gargajiya kuma. Nan muka ta mu je wannan gari mu je wannan gari mu je wannan gari, muke ta fama da ita yarinyar nan da muka wajen tsawon wata a haka wani rashin lafiya kusan shekara guda tana fama da ita.
Tana fama.
Tana fama.
Subhanallah.
Shikenan to ashe abin ikokin Ubangiji daga wayancan bayan Allah ne ya bullo. Nace to can ga ta ce wani sai wata ƴar uwarsu ina jin sai ta zo ta gidanmu sai ta ce ita fa ba za ta yadda A kashe mata ya ba Garba dalili ba. To shikenan, yaya za a zauna fi sabilla zaman aure, yaran nan suna soyayya suna komai, shikenan wata daga can tana gefe ta zo ta dinga mata surkulla ba gaira ba dalili ba waye kaza. Ni ce ta kinga ki barwa Allah. Duk abin da ya zafi maganin sa Allah, mu ci gaba da addu'a dai.
Maganin sa. Na'am.
To ai mu ba za mu yi, wallahi in dai suka kashe mana ba za mu yi da ba kaza kaza. Nace to kun ga, nace ni ma ba a san raina ba, nace yau ni ma ban da hujja da zan je in iya tuhumar sun ce su ne.
Gaskiya ne.
Yawwa, nace mu dai Allah ne da muka sa gaba shi dai za mu sa a gaba mu ta addu'a. In su ne ma su je dan kansu, in ma dai kuma ba su ba ne ba dai duk cutar da Allah ya riga ya dora maka shi zai yaye maka. Nace to shikenan, aka yi ta fama din ta gama faɗa ce faɗa ta fita ta samu babu mu ta gaya mata za ta je gidansu, babu mu ta hana ta. Shikenan ta koma gida.
Tunda dai ba a kama ta da laifukan ba.
Yawwa.
Kaga in suka je ma ai wata rigima ce babba.
Shikenan. Eh, sai ma wata rigima ce ma babba. Dama kuma ita kin ga dama ita wanda yake ta taba zuwa ta sami ta hagiya sun yi wannan masifa sun yi wannan faɗa.
Ta san gamuwa ba daɗi.
Eh, ta san gamar ba daɗi. To dan ina jin da ta taba zuwa har gida ta take ta. Kin gani, to shine muna nan tare da ita fi sabilillah yake nan. Nace to kin ga bari in je, na koma gurin wani malami na, sai na koma gurin sai in je sai in sake karɓa wata addu'a. Sai yanzu sai in ci gaba da yi. Ina yi na rubuta na sha ta sha ta in za ta in ta abin nan sai na kamar dai shafar mai haka sai in shafe mata jikinta gaba ɗaya. Shi ta kwanta. Ana nan ana nan, yau dai da lafiya gobe ba lafiya, yau da lafiya gobe ba lafiya.
Aka
Sai mahaifiyarta ta ce to kaga wane ba laifin ka ba ne, ba kuma laifin ƴata ba ne, amma dan Allah zan ina so ka sauke wa ƴata. Na ce a'a umma, ina son da tana son tsakanin da Allah ba zan iya rabuwa da ita ba. Ta ce to gaskiya sai ka sallame ta, sai ka sallame ta. Na ce gaskiya tsakanin da Allah ni ko ba zan iya sallame ta ba. Ta ce to ko ka sallame ta ko ba ka sallame ta zan ɗauki ƴata in tafi da ita gida. Shikenan na je na ga baban mu.
To ita yarinyar ya ta ce tana so ɗin?
Ita to aikin ita da ke ba ta da take lafiya sosai.
Tunda ba ta da lafiya ba ta
Eh, ba ta iya cewa komai akai ba. Dan ina jin ita magana ma ta suka yi gaba ɗaya ranta ya ɓaci sai cutar ta tashi. To shikenan ai gwanga miki haka aka yi, muna tare da ita muna tare da ita.
Ta gaya baba ku.
Eh, ta gaya baba mu. Shikenan sai ba mu tace ba za a yi haka ba, ta ce ta je ta same ta. A yanzu gaya miki a ranar da na tafi wani aiki shikenan sai ta zo ta ɗauke ta sai ta tafi da ita. Ta ce wallahi ko rabu da ita ko kuma gaba ɗaya mata ba da ita garin gaba ɗaya. Na ce a'a, an ce ai ba za a yi haka ba. Na ce ai ba ma sai mai faɗa ba. Ta ce to ka rabu da ita ta samu sauƙi ta dawo. In ba ta yi da ba ta dawo. Na ce to zan yi shawara. Na je shawara da abokaina, na je shawara da babata, ta ce to wannan abu ka je ka ci gaba da addu'a, idan alkhairi ne Allah za a, idan ba alkhairi ba ne ba to shikenan Allah dai za a maka. To shikenan ina ta audoyi a haka, ina ta audoyi ta an ɗauke da an tafi da ita gida. Shikenan in na je gidan nasu ma baba ta bata bari ta fito ta gani. In na je ba ta fito ta gani haka zan gare da zama na sai an tafi. Ita kuma yari ban sake ta ba.
Ka sake ta ɗin kuma lokacin?
Baba ni kuma ina sai in zauna sai in kai awa 1 awa 2 ina tsaye. Ba bani dama, eh, ba bani dama ta zuwan ganta ba.
Kana tsaye a ƙofar gidan. Ina mahaifinta?
Mahaifinta a mahaifinta ya rasu gaskiya.
Eh, a wajen mamanta take.
Na wajen mamanta take. To shikenan to sai nace to gaskiya ba zan saki koma ne haka har zuwa uku. Nace to sai wani aboki na ce to kaga wani ka jarraba wani abu ka sauwaƙe mata, idan ka sauwaƙe mata in Allah Ubangiji subhanahu wataala ya sa da rabuwa tsakanin ku nan gaba za ta dawo.
Lokacin ƴaƴanku nawa?
Ita ɗan mu ɗaya ne.
Wannan ɗayan ne.
Wannan ɗayan dai shi kaɗai ne. Yanzu dai samu shekara 2 ma a gurin mu. Sannan shi kenan bayan ta yaye shi aka ɗauke shi ma daga nan aka kai shi can wajen wani kakarta ta riƙe shi. Har yanzu ma iya gurin ta ma riƙe shi ma ta ce kawai ma ya zama ɗanta ma.
Eh, Allah sarki.
Ce to shi kenan ba matsala. Ita bai taɓa haihuwa ba dama. To shi kenan aka bar mata shi.
Eh, Allah sarki.
To shi ita ma ko wannan nace to shi wata rana sai mahaifiyarta ta taɓa aikowa wani yayanta. Ta ce zo ya same ni lalle lalle ko in ba shi takardarta ko kuma in je can sallame ta. Shine sai na je na gaya babata, na gaya wani sai wani yayana ya zo ya same ni sai mun faɗa. Ya ce kai dole ne sai gani. Ya ce to ba ma ka tare da ita ka sauƙe mata masa ka abin da Allah zai gaba. Na ce to shikenan kawai sai na rubuta ta ce to shikenan na sake ta sake da.
Allah sarki.
Ya ce to shikenan sai ta yi masa takarda. Shikenan ya je ya kai musu. Shikenan ce to shikenan ikon Allah ana nan ana nan baiwa Allah nan sai ta samu ita wacce ta je mun wannan sai ta samu ita wacce ta samu lafiya ta warware komai.
Komai.
Wallahi tallahi ta samu lafiya kamar ba ta taɓa yin wata cuta ba. Ni kuma sai na koma na ce ai ina ai wallahi san wani abu ba zai taɓa yiwa a wallahi ai tafi ma
Tunda ta warware. To kuma ita wacce baka taɓa bibiya ka ita uwar gidan taka akan ta koma ba?
wata taɓa bibiya an koma ba, bai taɓa bibiya an koma ba. Haka nan wannan faɗace faɗace da muke ta yi haka nan daga da wallahi shi muke yi wallahi tallahi shi na ake ta fama.
Kuna ta yi da biyan kuɗi da
Wallahi in ga miki ita wannan na yi nacin duniya in koma abin yake.
Amma daga ina aka samu matsala, daga ita ne ko iyayen?
Da gaskiya da iyayenta ne ta samu matsala.
Ita tana so?
Ita tana son da za ta dawo amma ita ma tana raba ɗaya biyu.
To.
Kar ta dawo tsakani da Allah a koma gidan jiya.
Eh.
Ta ce gaskiya ita ma dai Kaso 90 cikin 100 bata ba da amana dawa ba.
Subhanallah.
Na ce to, in ce ke dai ke zaki zauna. Ai ko da suka yi min daɗin baki, ai ko a ni ban sani ba ma an kusa ɗaura mata aure.
Allahu akbar.
Wallahi za a kai ta can kudu ma.
Inna lillahi.
Wallahi ta bar ma nan gaba ɗaya, ta bar ma nan ta koma kudu. Ai ban sani ba, an gaya miki ikon Allah, sai kaf da aka ɗaura shi kenan kawai sai jini an ce ai yau ake ɗaura wancan aure.
Subhanallah.
Sai ji gaba na ya ce ras ya faɗi.
To fa.
Ɗaure zan tafi gidansa a guje, in je ƙofar gidan, je ana tare mai ce ai an riga an ɗaura ma, sun kamata su tafi. Ta ina suka bi?
Kace
Na fita a guje, eh, na hau kan titi na dinga gudu. Je zan tare mota, eh, zan tare mota ta ɗauko ta za su tafi.
Akan titi. Inna lillahi wa inna.
Suka wuce suka tafi. Ai ko tun lokacin na kira waya duniya ba ɗaga.
Wai ta kake kira kuma?
Eh, waya da nake ɗaga.
Kuma tana ringi?
Tana ringi. Daga nan sai Mijinta ai na ga a lokacin sai Allah ya cuso masifar san da nake mata da kika sani sun zuwan ta himbita.
To kai tunda mata ta yi aure, ya za ka kira da? Eh, kuma gashi ka san ina ne.
Da ban san ina ba ne.
Kudu.
Kudu aka kai ta, wallahi kudu aka kai ta can. Wannan wata jiha ce, wannan wajen Nasara ne ko Lakwaje ne, na aka kai ta. Shikenan kuma sai iko Allah ba wannan wani ta ma can ta kada shi a can.
Kaga wato an yi nisa da ita.
Eh, wallahi tallahi. To ni kuma masifar santa sai ya zo zuciyata. Wallahi kishin da nake yin gaya miki ikon Allah. In na fara waya na ji ba a ɗauka ba, wani lokaci da ji hawaye na zuba mini.
To ka zama Romeo kenan.
Wallahi tallahi.
Kuka kake yi?
Wallahi kuka sosai. A lokacin ko abinci bana yi ci wallahi.
Ashe kuna yin kuka Auto da kana samun ta a wayan ne ta ɗauka?
Na ban taɓa samun ta, a tana ta tafi.
Eh, kuma wai tana ringi?
Tana ringi wallahi, da mijinta yake hana ta ɗauka.
Subhanallah.
Da ike akwai sanar da kuma akai shikenan sai canza mata layi.
Ya canza mata layi.
Eh, da tun daga lokacin da aka rufe layi ma na samu ta shikenan kuma sai kuka.
To kaga kuma hankalinka sai ya fi kwanciya.
Eh, to ai kuma kuka kuma.
Eh, to amma da kai yanzu misali da ka buga ka ji ta ringin da aka shan, wanne ne hankalinka ya fi kwanciya?
Hankalin zai fi kwanciya akan gaskiya gwanda in ji ta kai tunda balle bata ɗauka ma balle ma in ji ma wani.
Yawwa.
Cikin da aka haka aka haka har kusan aka samu tsawon wata guda, wata biyu haka, ina ta faman kuka ne kuka in share ne yi menene, shikenan na san to shikenan da na haƙura. Ana nan ana nan nace to shikenan yau ina nan na ma haƙura gaba ɗaya ta wanda waccan ɗin da wannan ɗin gaba ɗaya kowace ma haƙura da kula su. Gaba ɗaya kowace ma waccan ɗin ma sai ya zama to gaba ɗaya su ma kawai sai dai in ya zama to in wata ya ƙare kawai ɗan sai abin da zan aika musu aika musu kawai. Amma daina ma kaiwa da kotun da kuma ma muka daina ma zuwa.
Ka haƙura.
Su ma can ɗin suka daina ma zuwa. Shikenan kawai ina nan a zaune yau kusan shekara ta guda ina zaune. Shine nace to ni na yanke hukunci ma kawai makaranta zan koma. Kawai ba zan ma sake wani aure ma kai ko zan yi aure. Insha Allah sai an haɗa da hukuma. Eh, wallahi wannan hukumar ta mu ta Hizba sai an haɗa da ita.
To To ita me za ta yi, wani gudunmuwa za ta bada ita?
Wallahi. A to ai Kamata yanzu duk wacce Allah ma ya sa ni yanzu zan aura.
To.
Ko wace ko a cikin mazoran nan na kuma ni da yake wannan ko 'yar baba take ɗinnan kowa. To insha Allah ma ita ko ta ji ma ni. Insha Allah tunda ta yi ta ji wahala. Ni ma nayi na ji jiki.
Ka yi wala kana nufin cewa misali ko Allah zai sa ku iya haɗewa.
Yawwa, ko za mu iya haɗuwa da ita.
Eh, kana ganin kamar duka wataƙila in kun haɗu da ita ɗan iya daidai.
Insha Allah za mu iya daidaita. Saboda nan da ta ji jiki, na ji jiki, to in Allah ya yarda za mu iya yin abin a rubuce a wurin Hizba. Insha Allah za mu iya daidaita wani abu da ba ta so da ni ma da abin da ba na so. To insha Allah za a iya yin sa a cikin rubuce mu je mu zauna lafiya in dai tsakaninta da Allah take so za ta auren ta zauna. To in Allah sai ta samu jin aure.
To amma yanzu misali idan wata daga wani gurin, ka san da yawa sai kaga wasu kuma sun zo daban waɗanda suke son ka wanda ba a taɓa tunanin cewa haka ba. Kana tunanin zaka iya karɓar soyayyar wata?
Wallahi ni yanzu tsakanin da Allah ba wata wacce zan iya karɓar soyayyarta. Don ni dama ni aure na ma na fi son aure bazawara.
Eh, misali a zaura ma ai akwai su ga sanan.
Akwai su da yawa ma sosai ma akwai su, amma ni wallahi har yanzu ba wata wacce ma nake kulawa, ba kuma wata wacce ta akwai wani abokina da ta magana wata sau tari ma wajen su uku ma aka ta magana, sai nace ni fa yanzu ba aure zan ba. Kawai ni yanzu ku je ku tattara shawarwarin ma da za ku ba ni ku ba ni ko in kuma makaranta ko kuma zaman haka. Shine suka ce to shikenan ba matsala, su kawai akan abin da suna nan ko su bani shawara. Yau dai na shekara guda ana zaune. Ni ban auren ba kuma ni ban koma makarantar ba.
Yanzu dai kana zaune a haka.
Yanzu na zaune a haka kuma ba wata wacce nake zuwa gurin ta.
Kai dai da ta sha wahala daidai da kai kake buƙata ko 'yar baban ce in kowa ce dai amma ta ra'ayi da wannan.
Yawwa, in dai har In dai ta
In dai ta yi wahala. In dai ita aka cuta ba ita cutar ba.
Insha Allah. Dan ni tsakanin da Allah na gaya miki wani abin da ya riƙa guda ɗaya na cewa in na zalunci iyali na to Allah fa zai kama ni da zalunci. To shine wannan abin da na riƙe kenan, kuma duk wacce na aura da ikon Allah insha Allah in dai biyayya ce ta aure da sauransu to Allah sai da ni zan mai.
To Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya kawo kasuwa mai albarka.
Amin, ya albarka.
Masu sauraro, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan duba da yanayin lokaci, sai.
Sai dai mu dakata a nan, in bar ku tare da abokanan aiki domin jin ra'ayinku kai tsaye. Baby Nice nake cewa gare ku abokanan aiki.